Kuwa kowa ya riƙe shi ba za ya hallaka ba.
Jama'a, ku taho ku ji maganar ilimi yau zan zubo.
Haka ne.
Ku ji hujjoji bisa tarin daraja ta zan taɓo.
Haka ne.
Bari in hau masaya ko in bi Egypt ko Kabo.
Haka ne.
Ku biyo ni mulaluka a cikin natsuwa, ba zan matsa muku ba.
An kafa makarantar sanin kimiyyar Musulunci, wato College of Islamic Sciences a Turance, a ranar 4 ga watan Fabrairun shekara ta 1993 ƙarƙashin jagorancin shugaban makarantar na farko, Malam Umaru Aliyu, wanda aka ɗauko aronsa daga ma'aikatar ilimi ta jihar Sokoto.
Wannan makaranta an kafa ta a 4 ga watan 4 1993, amma ta fara aiki a cikin watan June na wasu shekara ɗin.
Malam Umaru Aliyu ya ci gaba da jagorantar wannan makaranta tun daga shekarar 1993 har zuwa shekara ta 2007.
Shugaban wannan makaranta na farko shine Malam Umaru Aliyu. Malam Umaru Aliyu ya zamo shugaba na farko a wannan makaranta a 1993, kuma an ɗauko shi aro daga ma'aikatar ilimi ta jihar Sokoto ƙarƙashin Arabic and Islamic Education Board, kuma ya jagoranci wannan makaranta tun daga 1993 har zuwa February 2007.
Tsawon shekaru 13 kenan. Daga nan kuma sai jagorancin makarantar ya koma a hannun Malam Shitu Ibrahim a matsayin riƙon ƙwarya.
Sunana Alhaji Shitu Ibrahim. Da alhamdulillah na yi shekara kamar 18 wannan makaranta na karanta yara addini. Kuma akwai lokaci an bani shugaban wani makaranta.
Na tsawon watanni 6. Daga baya kuma sai jagorancin ya koma hannun shugaban makarantar na yanzu, wato Malam Muhammadu Bello Mukhtar.
Ranar 1 ga watan 8 1900 2007, insha Allah. Amma kafin wannan lokaci, shi Malam Umaru Aliyu da aka fi makaranta an sa mata College of Islamic Education. Daga baya, bisa ga shugaban da aka yi na wannan makaranta da shugaban makarantar Dr. Usman Bugaje, ya ba da shawara a canja makarantar alƙibla daga maganar mazamanta na Islamiyya, don an ajiye ta a matsayin Islamiyya ne amma modified, wato an ɗan sa mata wani inganci. To sai ga to ai akwai makarantun Islamiyya da yawa wanda sun an yi wasu matsayin Islamiyya da amma suka samu matsaloli. To daga baya sai aka mai ita College of Islamic Sciences. Amfanin shine a kawo addini a kimiyya a cikin harkar addinin Musulunci, duk da yake dai ka san Alƙur'ani kan shi kimiyya ne.
Ƙwarai da gaske.
So alhamdulillah dai wannan abubuwan ne, amma ka san dole ne sai an samu matsaloli da yawa.
Ƙwarai da gaske.
Abin da ya sa aka kawo canja wancan shugaba, shi malamin Arabiya ne. To kuma aka yi tunani, tunda an canja makaranta alƙibla, yana da fa'ida kuma a canza shugaba. To a wannan lokacin ne aka nemo ni, muka yi interview. Allah cikin ikon shi da rahama ni na samu, kuma daga wannan lokacin muka ɗora.
Shin ko akwai daga ɗaliban wannan makaranta da suka samu ɗaukaka ko suka taka wani mataki na rayuwa?
Ga shekarun da aka yi yanzu, abin da zan tuna, akwai likitoci da yawa. Akwai yaran da ni na san na karanta su, yanzu likitoci ne. Just of recent ma, yau sati 2, na je asibiti, na je sai na isko layi ya yawa. Sai na ce, "Kai, bari in tafi, ina iya dawowa da maraice in ga likita." Ashe likitan da ka dubawa ɗalibi na ne. A shi ya hango ni, ni ban gan shi ba. Na jiyo na tafi, sai maza ya taso ya zo, "Malam, malam," ce, "Lafiya Abdulaziz zan hake?" Ce ya ne yake yanzu ya dawo nan Zamfara, ya samu aiki nan da Federal Medical Center da sauransu. "Mi ka zo?" Ina ce, "Ai likita ne zo gani, kuma na ga taro ya zan kuma." Sai to ani an likitan. Sai to alhamdulillah. Sai ce, "Malam, dawo." Sai ce mu inda Allah ku yi hankuri, wallahi malami na ne, ban iya bari ne tsaye. So kaga nasara ta farko kenan. Nasara ta biyu, jiya jiya yaro ya kira ne, bugo min waya, Mubarak Umar. Sai na ce mashi, "Mubarak kuma ban gane ka ba." Sai ce, "Malam, ɗalibin ka nake yanzu, soja ne, one star, ina Abia ina service, Kawai bugowa na ji an ce Allah ya ma mahaifinka rasuwa, in maka ta'aziyya kuma in faɗa maka ga aikin da na samu. Na je NDA, na yi NDE, na ƙare gashi da sauransu. To ire-iren su suna nan da yawa. Banki in ka shiga, uwa uba ma, ga sun ma'aikata yaran banki suna aiki da sauransu. Su kaga wannan nasara ce. A hankali, gradually gradually, cikin shekara 10 zuwa 20 a ce an fara samun irin wa'anga. To haka abu ne wanda ya yi nasara ce wanda ba a san yanzu gaba inda za ta tafiya ba.
Wallahi lokaci yana na Malam Umar ko wallahi yana ƙoƙari, alhamdulillah. Kamar na ce na farko na shi muna da talibi su yawa, su menene su ita daga the grade, very good grade, and suna akwai doctor, akwai engineer, akwai lawyer, su yawa. Akwai wanda kwan lecturer kamar Jambaku, yana FUG, su yawa haka. How many to mention? Wallahi su yawa. Alhamdulillah, muna farin ciki because malamai in kada da yara suna gaba, suna gaba ka, alhamdulillah, saka yi farin ciki, alhamdulillah, Allah ba su sa'a.
والآن الحمد لله الكلية ما زالت تستمر على يعني خدمات يعني أبناء المسلمين في داخل ولاية زمفرا، حتى في خارج زمفرا. يعني الطلاب يأتون إلى هذه الكلية ويتعلمون الدين وكذلك الدين، يعني العلم يعني الإنجليزية، الحمد لله.
Sannan wane irin ƙalubale ne wannan makaranta da malamanta da ɗalibai suke fuskanta?
Babban ƙalubalen da muka yi facing shine a tunanin mutanen wannan yanki namu. A wannan yanki namu yana ɗaya daga cikin yankin da yake ake kira less advantaged educational state, waɗanda ba mu da masu ilimi da yawa. To babban ƙalubalen da muka facing, mutum ɗaya ne aka bari yana yi. Mun samu ƙalubale daga gwamnati. Dama duk a lokacin da za a samu abun da ake ganin zai ci gaba, to za a ga an yi tunanin ya za a kama wannan abin cikas. Gaskiya al'amari mun samu waɗannan abubuwa, amma alhamdulillah muka jure musu. Ba za mu ce muna da lalurar kuɗi ba, babu. Ba mu taɓa neman wani abu ko da ƙwarar zarra daga makarantar nan wanda bai mana ba. Amma akwai logistics issues, akwai issues na logistics. A Ministry of Education tun da muke a nan ba su taɓa zuwa suke sun zo mu muku inspection ba, sai mun nemi a zo a yi muna. In za a yi training irin na malamai ba a yi muna. Kaga wannan ƙalubale ne. Sannan kuma mutanen gari tunaninsu akwai wani an ce a biya kuɗin makaranta ne a lokacin ku, ai lokacin ku na ji lokacin kuɗin makaranta 1,100 ne.
₦300.
₦300. Ka san ƙalubalen da aka samu a wannan lokacin.
Kwarai da gaske.
Sai da aka yi faɗa, aka so a yi faɗa tsakanin iyayen yara da Dr. Usman Bugaje.
Kwarai da gaske.
Usman Bugaje ya gaya musu addini bai tilasta ma gwamnati ilmantar da yaro ba. A'a, collective effort ne da iyaye da gwamnati da masu arziki da masu talauci. Wani yana zuwa ya kawo muna ruwa ya ce na zo in kawo gudunmuwa. Gudunmuwa ce. A ban mantawa lokacin da na zo na shugaba a makarantar nan farko, akwai wani bawan Allah duk aka dawo hutu zai kawo mana kwalin chalk biyu. Sai na tambaya shi ɗan kwangila ne na makaranta? Sai aka ce a'a, yana yi ne. Cikin ikon Allah sai Allah ya mishi rasuwa. Wannan abun ne ya ƙara bani ƙarfin gwiwa, sai muka canza daga chalk ɗin sai muka kuma amfani da marker a cikin azuzuwa. So a kaga ban manta da shi ba har yanzu. To wannan ƙalubale za ka ga uban yaro ya zo an ce a kawo ₦50 ko a kawo toilet paper ko a kawo abin tsintsiya, sai ya ce ai Ali Gusau ya gina mana makaranta, a taimake mu kuke taimako. Kaga wannan ba son ci gaba ne ga al'umma. So ba laifi gare su ba. Yawanci al'amari gaskiya da babu wannan makaranta a garin Gusau, ina faɗa maka ɗan talaka da bai je karatu ba. Kowa ya san da wannan. Bakin shekaru da na yi. Na aiki makarantar gwamnati sama da shekara 20. Kuma na dawo nan. To alhamdulillah na sani kuma rubuce yake. Wallahi al'azim da babu wannan makaranta ɗan talaka ba zai karatu a cikin wannan makaranta ba. Kuma alhamdulillah abin da ake so a ci nasara an samu ci nasara. Duk da ƙalubalen. Kuma ƙalubale na biyu shine ƙalubale na security. Ka san sunan wurin, ana kiran wurin Shegiyar Gona. To amma yanzu ya mai da ita gona mai albarka.
Gaskiya ne.
Eh, to alhamdulillah wannan su ne ƙalubalolin da muka taɓa samu, amma dai da cikin ikon Ubangiji mun mai overcoming ɗin wannan matsalolin.
Ɗaliban wannan makaranta sun taɓa wakiltar wannan makaranta ko wannan jiha zuwa ƙasashen ƙetare da nufin gudanar da quiz.
Wanda suke higher class su suke jagorantar 'yan ƙannensu na ƙasa, suna ko shirya masu weekly quiz, debate, impromptu speech da sauransu, essay writing da sauransu, Arabic reading duk suna yi. Wanda ku shaida ne yanzu kun isko su suna yin JSS 3 suka yi ma wannan sati suke masu quiz akan harkar karatun yara, wanda wannan abu yana taimaka ma yaro shi kan shi a samu abin da ake buƙata, ya taimaka mashi ga karatun shi, ga jarabawa da zai yi ta nan da kuma shi karatun gabaki ɗaya. Wannan ya ba mu hasken da muna wakiltar makaranta, mu hita waje, mu tafi mu yi harkar mu wakilci makaranta a wurin competitions wanda suka hada da MSS, Cowbell da sauransu.
A 2008 mun yi presenting ɗalibanmu guda shida suka je National Science and Mathematics School Competition. To a Zamfara, Sokoto, Kebbi su ɗaya suke da gold medal. Mun samu gold medal, mun samu silver, a suna nan zube, suna nan rataye a cikin ofis na. Akwai wani abun alfahari da zan ce abun alfahari. Akwai wani quiz da ake national quiz competition, science competition. Alhamdulillahi, akwai wani ɗalibinmu Muhammad Umar Ɗanbuba, yanzu na University of Maiduguri yana medicine. Is a medical doctor, ya kai 500 level yanzu. Wannan yaro za mu yi competition da mu da Rivers State. To bayan mun buge sauran jihohi, sai aka ce to a je neutral ground, sai aka je Nasarawa State. Ga kohi nan, yaranmu suna ji, 'yan wancan ƙasar jihar Port Harcourt, 'yan mutanen Port Harcourt suna gani, yaron nan suka ɗauko kohin nan suka zo da shi. A bana bana karatun abin nan da aka yi na Alƙur'ani, a gasar karatun Alƙur'ani da aka yi ta bana, akwai ɗaliban mu Haulatu Aliyu, ita ta zo na ɗaya a izu 40. So ba ita ɗaya ba, a shi wanda ya ta zama zakara, Faisal, ya zama zakaran karatu Alƙur'ani a cikin zazzau, ɗalibin mu ne. So kaga alhamdulillah. Akwai makaranta nan ta Darul Alƙur'an ta Malam Hadi Mai Tajwidi. Bara aka yaye ɗalibai 16 a makarantar wanda suka haddace Alƙur'ani, ba wanda suka karanta Alƙur'ani, wanda suka haddace Alƙur'ani, 14 daga cikin su 'yan makarantar nan.
Shin wai wane ne ma wanda ya assasa wannan makaranta?
Gaskiya ba mu da wani abun da za mu ce ga shi mai makaranta, wato proprietor na makarantar nan, a Janar Aliyu Gusau. Face fatan alheri, saboda kamar yadda kake gani makarantar nan duk da ɗalibai da malamai da laborori da kowa, we are in the same umbrella, wanda kuma a cikin umbrella nan tamkar shi yake riƙe da ita.
Ina ƙara godewa Allah Subhanahu wa ta'ala kuma da malamaina gami da wanda ya assasa wannan makaranta, wato Janar Aliyu Gusau. Gaskiya wannan makaranta mai albarka ta taimaki student da yawa, ta taimaki ɗalibai da yawa, musamman marayu. Mun amfana da ilimi mai yawa kuma mai amfani.
Addu'an da za mu ma Ali Gusau gaba ɗaya on behalf of our students shine Allah ya saka da alheri, Allah ya maimai da abin da ya mana.
ونشكر على المؤسس هذه الكلية، ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يجزيه جزاء الأوفى. ونحن المدرس يعني الذين نتعامل هنا، يعني لأننا الحمد لله هناك الموافقة يعني فيما بيننا، ولذلك هذه الكلية تستمر على هذه النسق، ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يديم لنا هذا.
Janar Aliyu, mun gode, Allah shi baka abin da kake so. Ya Ubangiji Allah sa ka ƙare lafiya, Allah ya ɗaukaka zuri'arka. Mu ma muna roƙon Allah ya ba mu ilimi wanda za mu kai kamar ka mu tallafa ma addinin Musulunci. Su kuma waɗanda ba su yi, Allah ya ba su ikon gyarawa.
Wannan makaranta ta College of Islamic Sciences tana da ɗakin gwaje-gwaje, wato laboratory a Turanci, wanda aka saka wa kayan gwaje-gwaje na kimiyya na zamani.
So alhamdulillahi muna da enough equipment, reagent da komi na practicals wanda ba mu da wannan problem din, wanda shaida ce the whole of the state mu ne na ɗaya wajen wannan al'amari. Shi yasa ko wurin WAEC da NECO muke taking first position duk shekarun da an ka fito.
Akwai asibitin makaranta inda ake duba ɗalibai idan matsala ta samu ga ɗalibi.
Muna treating abubuwan da ake ce ma first aid. Saboda kaga duk ɗalibin da ya taso daga gida, ana tunanin lafiya ya baro gida. So irin a class, wurin wasannin su ko wurin wasu abubuwa suna iya jimuwa. So idan suka zo an yi stopping bleeding, an yi dai wasu abubuwa haka, duk dai is under first aid. Kai na iya ciwo sanadiyyar pressure ta karatu ko sanadiyyan zafi ko wani abu. Shi ma idan aka zo aka baka magani, kaga duk under first aid ne. Ko kuma wani abu wanda zai faru sudden, kamar mai irin asma. Kaga asma na iya tasowa kai tsaye. Ka baro gida lafiya, amma in 10 minutes kuma sai ta taso. So irin wannan muna iya ɗan abin da za a yi cooling ɗin abin, idan ya faskara kuma za mu yi referring ɗin shi to tertiary hospital.
Wannan makaranta ta College of Islamic Sciences tana da ɗakin karatu, wato library na zamani, wanda ya ƙunshi littattafai da kuma kwamfutoci, wato na'urori masu ƙwaƙwalwa, domin ɗalibai su yi karatu ko bincike ba tare da sun sha wahala ba. Makarantar tana da azuzuwa masu kyau domin samun kwanciyar hankali lokacin gabatar da karatu ga ɗalibai. Haka kuma ga babban ɗakin taro da kuma jarrabawa, wato Janar Aliyu Muhammad Gusau Conference Hall a Turanci. Haka zalika makarantar tamu tana da ɗakin koyon furuci, ma'ana language lab. Muna da ɗakin koyon dafe-dafe, wato koyon girki, wanda aka fi sani da food and nutrition, motocin sufurin ɗalibai, transformers da generator. College of Islamic Sciences tana da zakakuran malamai waɗanda ƙwararru ne a duk fannin da suke karantar da ɗalibai.
التحقت بهذه المدرسة في سنة 2009 تقريبا، وبعدما أولا بدأت يعني مدرس في هذه المدرسة، ثم بعد ذلك من الله علي وعينت رئيس القسم للغة العربية والدراسات الإسلامية. أولا بالنسبة لما يتعلق بهذه المدرسة، صراحة أنا يعني أدركت هذه المدرسة أولا من البداية، لأنها مزدوجة بين العربية وكذلك العلوم الغربية.
Ina kiran uwaye su taho su turo 'ya'yansu makaranta, su bar barin su suna zuwa yawon banza, a ta ƙwallo, a ta ana dai yawon banza. A rinƙa turo 'ya'yan ɗalibai makaranta, su ma su samu ilimi mai yawa mai amfani, wayanda shi ma idan suka samu ilimi za su taimaka ma uwayensu.
So da yawa malamanmu, idan muna da karatu a aji, bayan mun ƙare, kamar irin su chemistry, biology, physics, in muna da practical under su, za su ɗauke mu su kai mu chemistry, wai library chemistry ko physics ko biology, mu yi undergoing wannan practical ɗin. Gaskiya alhamdulillahi, karatu dai sai dai mu ce mun gode ma Allah.
Ɗaliban makarantar su ma suna nuna farin cikinsu na kasancewa ɗaliban wannan makaranta. Kana sun bayyana fatansu na abin da suke son zama bayan sun kammala karatunsu.
Alhamdulillah, dan gaskiya muna bin ka'idojin makaranta da abun da shugabanmu ya ce, ma'ana principal. Yana gargaɗi da mu yi abun da ya dace, mu yi karatu, kuma gaskiya ya riƙe muƙamin shi da an ka ba shi. Ina fatan in zama kamar ya gargaɗi da mu yi karatu mu zama wani abu. Muna alfahari da shi. Ku yi wanki, ku yi guga, ku yi karatu. Ilimin nan, rayuwar mu ta yanzu, idan baka da ilimi kai ba kowa ba ne. Gaskiya ina so in zama shugaban ƙasa, in zama mai kishi kamar yadda Janar Aliyu Gusau ya kasance, in zama mai kishi kamar ta.
Ni ƙudurina shine na kasance likita a fannin gynecology. Ina so na zama gynae ta fannin likitan mata domin in taimaki mata 'yan uwana.
Na gama karatu, I want to be a politician.
Ina son in zama likita don in taimaka ma 'yan uwana musulmai.
Makarantar sanin kimiyyar Musulunci, wato College of Islamic Sciences a Turanci, ko kuma ka ce CIS a taƙaice, ta gagari tsara a fagen yaye ko fitar da ɗalibai da suka yi shura a ɓangarori daban-daban, kama daga ɓangaren kimiyya da fasaha da sashen addinin Musulunci da ma sauran ɓangarorin da suka shafi rayuwa da zamantakewa. Janaral Aliyu Muhammad Gusau, wanda ya assasa wannan makaranta domin samawa masu ƙaramin ƙarfi da marayu, wato da inganta rayuwarsu domin inganta ilimi, muna fatan Allah ya bashi aljanna maɗaukakiya, kuma Allah ya azurta mu da ire-irensu a cikin al'ummarmu.